Mai tambaya ta gaba ta ce, "Assalamu alaikum. Malam, menene hukuncin mijin da yake amfani da kwandom da matar shi don kar ta yi ciki?" To nan abin dubawa shine me yasa yake gudun cikin. Idan mutum yana tazara iyali, ba wai haihuwa ce gaba ɗaya baya so ba, yana so ne a samu tazara, to wannan babu laifi, ko ya amfani da kwandom ko ya amfani da wani abin dai da ba zai cutar da lafiyarsa ba, ba zai cutar da lafiyar matar ba. Amma idan haihuwa ce kwata-kwata ba a so, to wannan shine kuskure a musulunci, shine laifi. Domin abin da yanzu kai kake ki, wasu suna nan nema suke yi, Allah bai ba su ba. Kai da Allah ya baka, kamata ya kai masa godiya. Kuma ko ‘'ya'ya nawa kake da su, Allah zai iya jarraba ka ya ƙwace su. Don haka yin tazarar iyali ba laifi ba ne. Sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna tazarar iyali. To su a zamanin su, saboda babu kwandam, sai suke yin amfani da wata hanyar, shine idan mutum yana saduwa da iyalinsa, lokacin da maniyinsa ya zo zai zuba, sai ya fitar, sai ya zubar a waje. Wannan shi ake kira da al'azl, azalo. Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, "Kunna na azilu wal qur'anu yanzilu." Mun kasance muna yin irin wannan abincin a zamanin Annabi lokacin Qur'ani yana sauka, amma Annabi bai hana mu ba, kuma ya samu labari. Da haka wannan yayi kama da sa kwandom ɗin a zamanance, dan kada mani ya shiga jikin mace, dan ana so a samu tazarar haihuwa ko tazarar iyali. Wannan ba laifi ba ne, amma abin da Allah ya hana shine tsoron haihuwa ko kashe ‘ya'ya dan tsoron talauci. Shine Allah yake, "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq." A wata ayar, "Wala taqtulu auladakum min imlaq." Kada ku kashe ‘ya'yanku dan tsoron talauci, ko kar ku kashe ‘ya'yanku saboda talauci. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Mu muke azarta ku, su ma mu muke azarta su.